A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a kotun shari'ar Musulunci da ke nan cikin kan wurin sarki a Gusau, jihar Zamfara, inda hukumar Hizba ta jihar Zamfara ta kawo wasu matasa biyu 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda suka yi tsirara a cikin tashar mota tare da yin zina da juna. Wanda wannan dai hukumar Hizba ta kawo waɗannan matasa ne domin su girbi abun da sun ka shuka. Wanda za mu ji daga bakin shi daraktan operation na wannan hukuma akan me waɗannan matasa suka yi da kuma halin da ake ciki a halin yanzu. Ga dai shi wannan ɗan taliki.
Ofisa, sai ka gabatar ma masu kallo da masu saurare cikakken sunanka da kuma hukumar da kake aiki.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lawal Abubakar Maradun. Ni a director operation na hukumar Hizba ta jihar Zamfara.
Ga mu kotun kan wuri, kuma mun ga cewa kun gurfanar da wasu mutum biyu, mace da namiji, gaban wannan kotu. A kan me kuka kawo su daga hukumar?
Wato an kawo su ne a wannan kotu ta City Higher Shari'a Court da ke nan kan wuri Gusau, bisa ga tuhumar su da ake yi da aikata laifi wanda ya saba ma shari'ar Musulunci, na amfani da wannan dama a cikin tasha, cikin al'umma, cikin mutane, su yi zindir, ta yi zindir, su yi amfani da juna, wanda hakan ya saba ma shari'a ta Musulunci ta jihar Zamfara.
Ta yaya kuka samu rahoton ga sunan suna aikata wannan badala?
Da yake muna da shugabanni a ko'ina cikin tasha, akwai shugabanni da kuma wakilai na hukumar Hizba, wanda an samu wannan rahoto ne a wajen. Kuma lokacin da aka samu rahoto din, ita yarinyar tana ce mai tashi iskanci, shi kuma yana mata bayanin cewa ita iskanci. Akan haka nan suka yi magana cewa to wanda ya iskanci ya cire kayan shi. Sai ta cire kayanta, shi ma cire kayan shi, inda ya zo ta ce to ya hauta, kuma ya hauta a gaban mutane, wanda haka nan bai dace ba, kuma ya saba ma al'ada da kuma aƙida ta addinin Musulunci.
Gashi an yi zama na farko kuma an ɗage zaman zuwa sati 3 nan gaba, 6 ga watan 10. Kamar ya kaga kamun ludayin shari'a?
Wannan shari'a abu ne wanda ya zan escalate, abu ne wanda zan bamu da haufi a kai. Tun a can hukumar Hizba sun yi ikirari sun aikata wannan laifi, shi ma haka wannan Murtala da ake zargi ya yi ikirarin cewa aikata wannan laifi. Sannan alhamdulillahi, kamar yadda aka zo da sunan gaban kotu, sun yi ma kotu bayani cikakke, kotu ta fahimta, sannan jami'an hukumar Hizba sun fahimta. Iyaka abin da muke jira, mun zura ma kotu ido a matsayin tana kotu shari'a Musulunci, mu ga hukuncin da za a aiwatar daga nan zuwa lokacin.
Amma can wurin ku sun karɓa cewa lallai sun aikata, amma nan cikin kotu na lura da shi namijin ya musanta. Ya za ka ce game da wannan?
Lalle bayanin da ya yi a hukumar Hizba, ya bayanin cewa ko da aka zo da shi yana cikin giya, ya sha giya ne ga wancan lokacin. Ita ma yarinyar ta ce ya sha giya, amma da ya zo nan sai ya sauya labarin saboda tsoron kotu ko makamantansu, sai ya ce ya sha wani ƙwaya da ake ce ma horin malam, wanda zan ba ita bace ya sha, mun san giya ce ya sha lokacin.
Matsayinka na shugaban sintiri na wannan hukumar, wani gargaɗi za ka aika zuwa ga masu aikata irin wannan abin ko makamancin shi?
Na farko, gargaɗin da zan yi, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da kuma musulmai baki ɗaya da su ji tsoron Allah, su guji irin aikata waɗannan miyagun laifuka, saboda hakikanin gaskiya muna ta'allakanta laifuka ga shugabanni da wasu matsaloli, especially in wata masifa ko wani bala'i ya faru gare mu, wanda ya zanda za mu tsaya mu makan mu kiyamul laili, za mu ga irin luwaɗi da irin zinace-zinace da sai da giya da ake a cikin jihar Zamfara sun yi yawa. Da al'umma za su tsaya su gyara waɗanga laifuka tsakani da Allah da Annabi, da ba za mu sake bacin gwamnati ba, kuma da za a samu sauƙi ga waɗanga matsaloli na tsaro da ake fama da su.
Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye gargabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai zobe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, Injin oil, sai Bagza, Injin oil, sai Bagza, Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi.
Tance shi la shakka.
Boxer Super Engine Oil.
Man kafta shaɗi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Boxer Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaƙi.
Sai Boxer. Engine Oil. Sai Boxer.
Boxer Super Engine Oil, Boxer Super Engine Oil.